Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkan ku da wannan lokaci, fatan mun sha ruwa lafiya. Indo a Birni. Kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato yanzu tsabar tashin hankali Momi har manta take da Habib zai aure Indo. Domin kuwa yanzu hankalinta yana kan ɗanta. Ko sanda Mami ta kira ta take sanar da ita magana zuwa wajen boka. Mami cewa ta tarbi da ita kawai. Yanzu ba shine a gabanta ba. Sosai Mami ta jawo shin abin da Mami ta gaya mata. Domin kuwa bata so su tsaya iya nan ba. Ta so a ce ta faka yaga kuɗi a wajen Momi. Dadi yana zaune a kasuwa gabaki ɗaya, yau tunaninsa yana kan ɗansa. Zuwa yanzu abin ya fara bashi tsoro. Ya zuma yana tunani, duk binciken da ya kamata ya yi, ya yi, amma babu wani good information. Jin kiran sallah ya sa Dadi tashi ya ɗauro alwala ya shige masallaci. Bayan sun idar da sallah ne, Dadi yana zaune a masallaci Kamal ya sai sallama. Amsa sallamar Dadi ya Kamal ya mika a Dadi hannu suka yi musabaha. Sannan ne Kamal ya ce, "Sunana Kamal, ni abokin ɗanka ne Mustapha. Na kawo maka information ne a kansa." Mai da hankalinsa Dadi ya akan Kamal tare da cewa, "Bismillah, ina sauraron ka." Alhaji Mustapha ba ɓata ba, yana nan cikin garin. A nan a Bruno Hotel, ya kama ɗaki mai namba 10. Yana can yana mayar da shaye-shaye abincinsa. Babu kalar ƙwayar da Mustapha baya sha. Na masa faɗa amma Mustapha ya ƙi daina. Na ce masa ya dawo gida, nan ma ya ƙi. Ban san dalilinsa na barin gida ba, amma dai na san yana a Bruno Hotel. Ran Dadi ya yi mugun ɓaci, har wani duhu idanunsa yake. Tabbas Mustapha ya yi mugun raina shi, ya ci masa mutunci. Wato dan ya ƙi aura masa Indo shine zai fita ya bar gida. Wato dan ya ƙi aura masa Indo shine zai fita ya bar gida har ya koma shaye-shaye. Murmushin takaici Dadi ya sannan ya ce wa Kamal, "Na gode sosai yaro, na gode da sanar da ni halin da ɗana yake ciki. Zan kuma ɗauki mataki." Murmushin mugunta Kamal ya yi tare da cewa Dadi, "Amma Alhaji, dan Allah kar ka sanar da shi cewa ni ne na faɗa maka inda yake." "Kar ka damu yaro, insha Allah ba zan sanar da shi ba." Godiya Kamal ya yi wa Dadi kafin ya tafi. Dadi ransa ya ɓaci sosai kuma ya alƙawarin cewa ba zai sanar da kowa halin da Mustapha yake ciki ba. Abin da ya fitar da shi daga gida shine zai dawo da shi. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau Alhamis, gobe Juma'a ita ce ranar ɗaurin auren Habib da Indo. Momi yanzu kuma wani auren ba ta yi, saboda ba shine damuwar ta ba yanzu. Yau da misalin ƙarfe 2 na rana Dadi ya dawo da akwatunan ɗaurin auren Indo. Akwati shida Dadi ya haɗa mata. Momi ko kallo kayan ba su ishe ta ba. Habib kuwa babu naira su cikin kayan. Duka Dadi shi ya haɗa da kuɗinsa. Hasina da Rauda ce kawai suka ga kayan. Ita ma Rauda ƙarfin hali ne kawai ya sa ta ga kayan. Turmi 30 Dadi ya sa mata masu tsadar gaske. Gaskiya kaya fa sun she. Gaskiya fa masha Allah komai ya yi. Dadi ko bai sanar da kowa labarin da ya ji game da Mustapha ba. Ya yi shiru ya ƙyale magana. Haka kuma ya kwantar da hankalinsa. A can da Sina kuwa sosai mama suke hidimarsu da 'ya'yanta. A can da Sina kuwa sosai mama suke hidima da 'yan uwanta. Haka makota duk sun shigo musu. Lami kuwa tun safe take cikin gidan. Indo tana ɗaki sai sharɓar kuka take, musamman idan ta tuno da gobe ne ɗaurin aurenta, kuma da wani daban ba ya Mustapha ba. Zuciyarta na mugun bugawa idan ta tuno da wannan. Jin muryar Zara ne a tsakar gidan nasu ya sa ta saurin goge hawayenta. Ta sauko daga saman gadon. Ta fito da sauri, Zara ce kuwa. Da gudu Indo ta je ta rungume ta tana mata oyoyo. Gaisa Zara ta yi da jama'a wajen. Kafin Indo ta kama hannunta suka fice zuwa ɗakin mama. Sai da aka kawo wa Zara ruwa ta sha, bayan ta huta na Indo ta ce mata, "Sannu da hanya. Da ai na yi zaton ba za ki zo ba da na ga shiru tun jiya ba ki zo ba." Murmushi Zara ta yi tare da cewa, "Ai kuwa da ba zan zo ba saboda wannan cutar. Wai Abba babu ruwansa, yana tsoron coronavirus. Ga cikin jama'a zan shiga." Da gadda Umi ta lallashe shi kafin ya bani na taho. Amarya, amarya, amarya a gidan ya Habib, sai kanshi fakki hajiya ta. Cikowa idanunta suke da hawaye kafin ta ce, "Zara, yau ban ƙara jin labarin Mustapha ba. Ina son sanin halin da yake ciki, na san yana cikin damuwa." Ta ƙarasa magana hawaye yana sauka a idanunta. Zara kuwa tsaki ta ja tare da cewa, "Haba Aisha, me yasa kika kasa cire shi cikin ranki? Kar ki manta fa wannan mutumin ba shi zaki aura ba. Gobe ɗaurin aurenki. Kuma yanzu nake jin cewa ya kamata a ce kin cire shi a ranki. Ki yi wa kanki ƙiyamul laili. Kar ki je gidan wani da tunanin wani." Zara, kin san dai, kar ki ƙarasa wannan magana, kawai ki cire shi a cikin ranki. Ni yanzu ba wannan ba. Ina son ki haɗa ni da baba mu yi magana. Saboda Ummi na ta miki komai na setin ɗaki, har kayan kicin, ta kuma sanar da Dadi. Yanzu haka na ba Ummi sun tafi miki jere. Sosai Indo ta yi farin ciki. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ɗauki Zara suka yi wajen mama da baba. Su ma sosai suka yi murna. Su ma sosai suka yi murna. Daman kuma baba bai sai saitin ba. Yana so ne sai gobe idan za a tafi da ita ya haɗa kuɗin a je birni a saya mata irin nasu na birnin. Rana ba ta ƙarya.
Yau ne Juma'a, ranar ɗaurin auren Indo da Habib. Yayin da Indo take jin wani irin nauyi a cikin zuciyarta, sun ba ta murna wannan aure da za a ɗaura. Ita abin da yake ɗaga mata hankali ma, yanda Habib ya daina kiranta a waya. Ko jiya da ta kira shi ma, kin ɗaga yayi, kuma har yanzu bai biyo ba. To me yake nufi da ni ne? Tana maganar zuciyar ne tana kuka. Zara take gefe girgiza kanta kawai ta yi. Zara take gefe girgiza kanta kawai ta yi. Domin ko wata tambaya ba ta san damuwar ƙawar tata. Momi kawai baƙin ciki biyu ne ya ɗan mata. Da wannan auren da ya zama mata dole ta yi haƙuri. Tana gani a ɗaura shi da kuma na ɓacewar ɗanta, wanda ya fi soyuwa a zuciyarta. Tana cikin wannan tunani ta ga Dadi ya fito cikin manyan kaya, shi da Habib. Kallon ta Dadi ya yi tare da cewa, "To ai mun shige ɗaurin auren ɗanki, sai ki mana addu'a." A dole kuma cikin ƙarfin hali Momi ta ce, "Allah ya dawo da ku lafiya. Amma yanzu dan Allah Alhaji, muna cikin wannan jimamin na rashin ɗanmu. Shine kai kuma kake ta tafiya ɗaurin aure? Kamar wanda baka damu da rayuwar ɗanka ba." Murmushi Dadi ya ce, "Kar ki damu, ɗanki na ji labarinsa. Yana nan cikin ƙoshin lafiya. Ya kusa dawowa kawai ya ji haka saboda kun hana shi ɗaurin auren Indo."
Daga Habib har Momi kallon mamaki suke bin Dadi ne, kafin Habib ya ce, "What? Dadi, da gaske ka san inda ɗan uwana yake? Please Dadi, ka sanar da ni yanzu na je na ɗauko shi don Allah." Murmushi Dadi ya ce, "Yanzu babu wannan lokacin, mu je mu abin da yake gabanmu, idan ya so idan mun dawo sai mu ƙarasa magana. Yauwa matar gwamna Hajiya Hali za ta zo ita da ‘'yan uwanta. Za su yi wa Indo jere a can part ɗina na baya. A can part ɗina na baya." Ajiyar zuciya Momi ta sauke kafin ta ce, "Allah ya dawo da ku lafiya." Dadi ba su wani jima ba suka isa cikin ƙauyen Dasina. A gidan Inna suka sauka har da amininsa Alhaji Ahmad mahaifin Rauda. Su uku suka je, tarba kuma ta mutunci aka yi musu. Dadi da kansa ya miƙa Baba da amininsa Baba Abubakar sadakin Indo ₦50,000. Misalin ƙarfe 2 na rana bayan an sauko daga sallar Juma'a aka shigo da goron ɗaurin auren Indo cikin gidan nasu. Gwaggwadi ce ta saka buɗa, tabbacin an ɗaura aure. Ai kuwa Indo tana jin wannan buɗar ta saka kuka. Sosai take kukan ganin da gaske ta rasa Mustapha a matsayin mijin aure. Sosai ta ba Zara tausayi, tabbas rashin masoyi akwai zafi, sai dai ƙaddara ta riga ya fata. Babu yanda za su yi tunda Allah ya rubuta cewa Habib shi ne mijinta ba Mustapha ba. Cikin tashin murya, Zara ta ce, "Aisha, idan har kin yi imani da Allah kuma ƙaddararsa, to ya kamata a ce kin rungumi ƙaddara kin daina saka damuwa a zuciyarki. Na san akwai damuwa amma haƙuri za ki yi. Duk sanda ta taso miki ki ringa ambaton Ubangiji. Kar ki manta ko babu rabo rayuwa tsakaninki da Mustapha, to ki sani fa akwai ƙaddarar mutuwa. Ko kuma idan ya mutu za ki bi shi ne? Yau ina Inna ta mutu, duk sanda kike yi wa Mustapha dole za ku rabu. Ko ba jima ko da daɗe, tunda akwai mutuwa, to me yasa ba za ki haƙuri ba yanzu ki gode wa Ubangijinki, ki kuma rungumi mijinki da ya baki, ki gode wa Ubangijinki Aisha, domin kuwa ya miki ni'ima maɗaukakiya." Jikin Indo ya yi sanyi ƙalau, tunda ya cire ki daga cikin duhun jahilci ya haskaka rayuwarki cikin hasken ilimi, ta sanadiyyar fitar da ke daga cikin wannan ƙauyen zuwa birni, ki gode wa Ubangijinki. Jikin Indo ya yi sanyi ƙalau. Sosai nasihar Zara ya shiga jikinta, ta yi shiru tare da goge hawayenta. Abokanan wasa kuwa sai shigowa suke suna tsokanarta. Can wajen ƙarfe 3 Mama da Goggo Asabe suka Indo a cikin ɗaki, sosai suke mata faɗa akan zaman aure. Mama ce ta dube ta ta ce, "Ki ji tsoron Allah Indo, ki yi wa mijinki biyayya domin kuwa aljannar ki tana ƙarƙashin ƙafarsa. Shi zaman aure sai da haƙuri dole, domin kuwa wahalarsa ya fi daɗinsa yawa. Duk abin da mijinki ya umarce ki da shi to ki bi muddin bai saɓa wa Ubangijinki ba. Ki sani cewa rayuwarki ta da babu aure ba ɗaya ne da rayuwarki ta yanzu da igiyar aure ya shiga ya zarge ki ba. Sannan ki so ‘'yan uwansa tamkar yadda za ki so naki ‘yan uwan. Ki yi wa uwar mijinki biyayya kamar yadda za ki yi min, domin kuwa ita ce mahaifiya gare ki yanzu." Sosai mama ta yi mata nasiha, haka Goggo Asabe ma. Kafin daga bisani suka tura ta wajen baba, shi ma sosai ya mata nasa faɗa. Zainabu da Hansai sai Lami su ma da su aka yi wannan Juma'a. Shi ma ya Tanimu ya mata nasa faɗa. Ko da suka zo tafiya birni mutum huɗu ne za su raka Indo. Goggo Asabe da Goggo Ali sai Lami da Inna Wuro. Mama bata bar ta ta baka ba, sai da ta haɗa ta da 'yan kayayyakinsu na ƙauye. Haka kuma ta haɗa ta da kayan gyara mai yawan gaske. Indo tana kuka suka rabu da mama. Indo suka shiga mota aka tayar, suka tafi bata saka Habib a cikin idonta ba. Hakan kuma ya mata zafi a cikin ranta, sai dai bata nuna hakan a zuciyarta ba. Har suka shiga cikin birni. Fat ɗin Momi aka sauke su. Indo ganin sun sauka fat ɗin Momi sai da zuciyarta ta tsinke. Amma haka ta daure su ƙarasa har cikin falon. Sun tarar da Momi da Mami, sai ƙanwar Momi Anti Zulai da kuma mahaifiyar Zahra. A wannan karon sosai Momi ta ba kowa mamaki. Yadda su kiranta take fara'a tamkar tana son auren. Da kanta Momi ta haura da su bedroom ɗin Indo.
Abinci kuwa kala-kala aka shigar musu da shi tare da musu ban gajiya. Hasina kuwa ta ba mara kunya, domin kuwa za ka rantse da Allah ba ita ce aka yi wa kishiya ba. Musamman ta zo part ɗin Momi ta tare su. Rauda kuwa tun safe tana ɗaki sai markusosu take yi. Sai cikinta yake mata ciwo. Ko tashi ba ta iya yi. Hasina ce da ta lura babu Rauda ya sa ta zuwa part ɗin nata ta ga ko lafiya. Ai kuwa cikin jini ta same ta cikin mawuyacin hali. Da gudu ta zo ta sanar da Momi halin da Rauda take ciki. Momi ba ta yi wata wata ba ta kira Habib. Cikin sauri aka saka Rauda a cikin mota sai hospital. Ko da isar su hospital ɗin, Rauda ta galabaita sosai. Babu sunan wanda take kira sai Mustapha. Emergency aka shiga da ita direct. Har da Habib cikin masu duba Rauda. Binciken da suka yi shi ya tabbatar musu da haihuwa ce. Sai dai ba ta da ƙarfin da za ta iya haihuwa da kanta, dole sai dai a mata CS. Habib ne ya fito ya haɗa uban gumi ya dubi Daddy tare da cewa, "Daddy, haihuwa ce, sai dai ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Dole sai an mata CS. Shi ne muke so ka saka mana hannu tun da shi Mustapha baya kusa." Cikin sauri Daddy ya ce, "Habib, me yasa sai ka sanar da ni? Kai ma za ka iya yanke kowane hukunci akan Rauda. Matan ɗan uwanka ne fa. Ka je ka saka hannu a madadin ɗan uwanka. Mu dai burin mu ta sauka lafiya." Ai kuwa Habib da sauri ya koma cikin. A cikin mintuna kaɗan aka gama komai na shirin CS. Amma Rauda ta ƙi a shiga da ita ɗakin tiyata, ta ce dole sai ta ga Mustapha kafin ta shiga. Habib ne ya fito sanar da Daddy, ya ce Daddy ya shiga ya mata magana ko za ta nasa. Ko da Daddy ya shiga, da kyar Rauda ta ɗago idanun ta kalli Daddy tare da cewa, "Ka taimake ni Daddy, ka kira min ya Mustapha na gan shi. Akwai maganar da nake so in yi da shi kafin na shiga ɗakin nan. Ka taimaka min Daddy na ga mijina kafin na tafi." Sai ta ba Daddy tausayi, ban sai mata komai ba zuwa ya fito cikin sauri tare da cewa Habib su jira shi, yana zuwa yanzu. Daddy motarsa ya hau da kansa ya tuka, bai tsaya ko ina ba sai Abdul Hotel. Yana zuwa ya samu ma'aikatan hotel ɗin ya ce su duba masa waye ya kama ɗaki mai namba 10. Suna duba suka tabbatar masa da cewa Mustapha Harun shine wanda ya kama ɗakin. Har ƙofar ɗakin Daddy ya sa aka kai shi, da kansa Daddy ya knocking. Allah ya taimaka lokacin Mustapha ba a shaye-shaye yake ba. Daga cikin ɗakin ya ce, "Waye ne?" Cikin kula Daddy ya ce, "Ubanka ne. Na ce ubanka ne." Jin muryar Daddy ya sa zuciyar Mustapha tsinkewa. Da sauri ya sa hannu ya buɗe bedroom ɗin. Tun da ya buɗe bedroom ɗin Daddy yake bin sa da kallo. Inda ya ga ɗan nasa gabaki ɗaya ya so ya fice hankalinsa. Ga wani irin uban kasin ba da ya tara. Kafin Daddy ya mai da dubansa ga bedroom ɗin, kwalaben shaye-shaye birjik zube a cikin bedroom ɗin. Girgiza kansa Daddy ya tare da saka hannu ya ɗauke Mustapha da mari har sau uku. Kafin ya sa hannu ya fige shi da ƙarfi har cikin mota. Jan motar Daddy ya da mugun ƙarfi har cikin hospital ɗin. Kafin ya ƙara jawo hannun Mustapha. Shi dai Mustapha bin Daddy kawai yake cikin ransa kuma yana ayyana waye a cikin asibiti. Momi, Mami, Indo, Gwaggo Asabe gabaki ɗayansu tashi suka yi suna kallon Daddy da Mustapha. Indo gani ta gabaki ɗaya Mustapha ya canza mata. Shi ma kuwa Indo yake bi da kallo. Har Daddy ya cikin ɗakin da aka ajiye Rauda kafin ya sake shi. Gabaki ɗayansu su ma su Momi shigowa suka yi ɗakin. Ƙwarai sun tausaya halin da Rauda take ciki. Mustapha kuwa da sauri ya ƙarasa gabanta ya tsuguna, cikin tashin hankali yake cewa, "Me yake damun ki Rauda? Me ya same ki kike kwance a gadon asibiti?" Ya mata tambayar cikin tashin hankali. Murmushin farin ciki Rauda ta yi na ganin mijin nata. Tana cije leɓenta yayin da take jin muguwar azaba. Da ƙyar ta buɗe bakinta ta ce, "Ya Mustapha, kai ne nake gani a gabana? Ina ka je ka bar ni cikin tashin hankali? Na shiga damuwa sosai na rashin ganinka. Kana lafiya ko kana ina? Babu abin da ya same ka?" Wani irin sanyi jikin Mustapha ya yi, har kunya ya ji. Ga shi dai shi ya tafi ya batta. Bai taɓa tunaninta a cikin zuciyarsa ba ko sau ɗaya. Allah sarki, ashe ita da shi take kwana take tashi. Kama hannun nata Mustapha ya tare da saka ɗayan hannun nasa ya goge mata gumin da take haɗawa kafin ya ce, "Ki yi haƙuri Rauda, ba da son raina na tafi na barki ba. Ya zama min dole ne na yi nesa da ahalina domin sama zuciyata sauƙin abin da ke damunta. Ina mai baki haƙuri a karo na biyu da ki yafe min." Murmushi ta tare da kamo hannun nasu ta ɗaura a cikinta kafin ta ce, "Kullum cikin yafiya nake gare ka. Ban taɓa kwana ba tare da na yafe maka ba. A yanzu ni ne nake buƙatar neman yafiyarka, domin ko ina ji a jikina cewa ba zan fito daga cikin ɗakin tiyatar nan ba da raina. Mutuwa zan yi a Mustapha, ba zan tashi ba." Kaɗa idon Mustapha ya yi jazir, hankalinsa ya mugun tashi. Baki ɗaya mutanen da ke tsaye a wajen babu wanda bai tausaya Rauda ba. Indo kan ma uwar 'yan saurin kuka, sai sharɓar kukan take, ta maƙale jikin Zara. Hankalinta ya yi mugun tashi. Domin ko shirin abin da inna ta yi kafin ta rasu shi Rauda take yi yanzu. Mustapha cikin tashin hankali ya ce, "Ba za ki mutu ba Rauda, ba za ki mutu ba. Ba tare da na nuna miki soyayya da kulawa tare da tattali ba. A yanzu ina son ki, ina son ki. Kar ki tafi ki bar ni, ki tsaya mu raini ƴanmu tare, kar ki tafi ki bar ta cikin maraicin rashin uba."
Murmushi sosai Rauda take mai haɗe da hawaye tana shafa cikin nata kafin ta ce, "'Yata ba za ta yi rashin uwa ba, muddin Hasina da Indo suna raye. Na tabbata ba za su bari ta yi kukan rashina ba. Alƙawari ɗaya za ka yi min shine kar ka bari 'yata ta yi kuka. Ina son ka nuna mata kulawar da ni na rasa a wajenka. Ko yanzu na yi farin ciki da ka furta min kalmar so. Sannan na yafe maka, kai ma ka yafe min, ina son ka mijina." Ta ƙarasa maganar tana danƙe mara ta take mata ciwo. Duban mami ta da ke gefe tana rusa kuka ta ce, "Ki daina kuka mami, ki min addu'a sannan ki ce Daddy ya yafe min. Ni ma na yafe muku, ina son ki mami. Ki ce wa Khalid kar ya kewa ta, shi ma ya min addu'a. Mami, ke ma ki yafe min, kin ji?" Gabaki ɗayan su kuka suka saka. Mami magana gagarar ta yi, saba kuka da ya ci ƙarfinta. Rauda hannunta ta ɗago ta yi wa Indo alamar ta zo. Da sauri Indo ta ƙarasa gabanta tana hawaye. Cikin ƙarfin hali Rauda ta ce, "Ki yafe min, na san na miki kuskure a baya. Ina roƙon ki yafe min. Sannan ga amanar ‘yata, na san ba lallai na samu damar ganin ta ba bayan na haife ta. Ki riƙe min ita, na san za ki kula da rayuwarta." Hannu ta miƙa Indo alamun ta mata alƙawari. Indo kuka ta fashe da shi kafin ta sa hannunta cikin na Rauda. Ta ce, "Na yi miki alƙawari kuma na yafe miki. Insha Allah ma za ki tashi za ki rayu da ‘yarki. Ba za ki mutu ba." Habib ganin da ya maganar Rauda ba mai ƙarewa ba ne ya sa shi tura gadon ya yi tiyata room da ita. Mustapha da sauri ya bi bayan su yana ajiyar zuciya. Tana kallon sa aka shige da ita ɗakin CS ɗin. Jingina Mustapha a gefe sai faman ajiyar zuciya yake saukewa. Kowa da ke wajen tsaye yake cikin tashin hankali. Wajen awa 4, wajen awan su 4 da shiga CS ɗin, sannan Habib ya fito riƙe da jaririya a hannunsa. Habib ya fito riƙe da jaririya a hannunsa, jikinsa a matuƙar sanyaye. Indo ce ta tashi da sauri ta amshe jaririyar daga hannun Habib. Tana ƙare mata kallo. Mustapha cikin sauri ya ƙarasa wajen Habib. Ba tare da ya kalli jaririyar ba yana cewa, "Ina Rauda? Ina fatan tana cikin ƙoshin lafiya." Girgiza kansa Habib ya tare da cewa, "Sai dai mu yi haƙuri domin ko Rauda ta amsa kiran mahaliccinta. Allah ya mata rasuwa." "Ƙarya kake, Rauda ba za ta mutu ta bar mu ba. Na san za ta tsaya ta rayu da mu, ba za ta bar ni na biyu babu ba. Na san Ubangijina ba zai raba ni da masoyana duka biyu a lokaci ɗaya ba, ya bar ni cikin kaɗaici. Ka daina faɗa min wannan magana." Gabaki ɗayansu kuka suka saka. Hankalinsu ya yi mugun tashi. Daddy ne kawai ya ƙarfin hali a cikin su yake kiran sunan Ubangiji. Turo Rauda da aka yi rufe da yadin tiyata ya sa Mustapha ƙarasa da sauri ya yaye zanin. Tana kwance fuskar ta rufe. Sunkuya kanta yana cewa, "Na san bacci kike. Ki tashi ki faɗa musu su daina miki kuka. Ke baki mutu ba, da ranki. Ki tashi ki gaya musu." "Ba za ki tashi ki gaya musu ba? Na san ba za ki tafi ki bar ni ni kaɗai ba." Ganin da Daddy ya Mustapha yana ƙoƙarin zaucewa ya sa shi ƙarasowa gabansa. Tare da dafa shi ya ce, "Wanda ya mutu ba zai taɓa dawowa ba. Ka dawo cikin hankalinka, ka yi wa matarka addu'a domin ko ta riga ka gidan gaskiya. Ita da ta riga ka tafiya ba sauri ta ba, haka kai ma da kake nan baka yi jinkiri ba. Duka a hanya ɗaya muke, kowa jiran ta yake. Don haka ka yi tawakkali ga Ubangijinka." Tari Mustapha ya fara, sosai yake tarin, yayin da jini kuwa sai bulbulwa yake daga bakinsa. Danƙe ƙirjinsa Mustapha yana ci gaba da tarin. Da sauri Momi ta ƙaraso wajen, ko kafin Momi ta iso ma tuni Mustapha ya yanke jiki ya faɗi ƙasa. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafin. Sai mu haɗu a kashi na gaba.